Masu bibiyan mu a shafukan sada zumunta, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun wuni lafiya. Kuma kamar yadda kuke gani, an fara gudanar da bikin ƙaddamar da gasar Olympics da ake yi a birnin Paris. Kuma nan ɗaya ne daga cikin wuraren da ake gudanar da wannan biki a nan gefen ruwa na Seine da ake yi. Kuma kamar yadda kuka gani, jiragen ruwa ne ke wucewa da 'yan wasa a cikinsa, inda suke bikin nuna kayayyakinsu na al'adu domin nuna irin yadda suke shiga don tabbatar da al'adarsu a wannan biki da ake yi a yanzu haka. Wannan ne dai karo na farko da ita hukumar shirya gasar Olympics ta duniya ta gudanar da bikin a wajen filin da ake gudanar da wasa kamar yadda aka saba, inda a wannan karan ta zaɓi gudanar da shi a wajen fili don murnar cika shekaru 100 da faro ita wannan gasa. Kuma ana sa ran cewa 'yan wasa 7,000 ne za su gudanar da wannan biki a cikin ruwa. Sannan kuma akwai jami'an tsaro, ganin yadda da safiyar yau an samu barazana ta tsaro, akwai jami'an tsaro da aka tanada a ko'ina, kowane lungu da saƙo na birnin Paris ɗin da tabbatar da tsaro, musamman ma a cikin wannan ruwan da kuke gani, rafin da yake wucewa, domin nan ba da jimawa ba za ku iya ganin ma yadda jami'an tsaro ke sintiri. Sannan za ku iya jin ƙarar ma jiragen sama da ke gudanar da sintiri ko shawagi don tabbatar da tsaron rayukan 'yan wasa da al'umma da duk waɗanda suke a wannan wuri. Bari za mu zagaya da ku wurare zuwa daga wuri zuwa wuri domin ganin yadda al'amarin yake. To, kamar yadda kuke gani dai, wannan shine wajen da aka sauƙi 'yan wasan da suke wakiltar wato ƙasar Senegal, ɗaya daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka a wannan gasa. Wato ga su can a gefe, sai kuma a gefen su akwai Venezuela inda su ma suke a cikinsa da saura. Sannan daga can gefe akwai wakilan da ke wakiltar Qatar, za ku iya ganin su da shiga su ta Larabawa. Sannan kuma a ɗayan ɓangaren akwai na Koriya su ma da suke wakiltar su. Idan muka duba can ɓangaren, akwai 'yan Portugal su ma waɗanda suke wakiltar ƙasarsu a wannan gasa ta guje-guje da tsalle-tsalle ta Olympics da birnin Paris ke karɓar baƙunci. Kuma kamar yadda na shaida muku, kowane jirgi an tanaje shi da waɗanda wato 'yan wasan ƙasashen da za su shiga domin gudanar da baje kolin al'adunsu a ciki. Kuma na shaida muku dama wannan jirgi ne da aka tanada domin mutanen da suka fito daga ƙasashen Portugal, Qatar da kuma jamhuriyar wato da kuma ƙasar Koriya, ga su nan a wannan jirgi. Kuma daga can gefe za ku iya ganin ga 'yan, ina ga kamar 'yan Ghana ne su ma suka riga suka taho, inda suke wucewa a cikin jirgi tare da wasu 'yan ƙasashe a cikin jirgin da suke ciki. To, wannan dai abin tarihi ne ganin cewa a karon farko kenan da aka taɓa samun irin wannan al'amari, ko in ce gudanar da biki haka a cikin ruwa, saɓanin yadda aka saba gudanar da shi a cikin fili, ko in ce kullallen waje kenan. Kuma nan ma ka lura ga shi nan ana shirin kwance wannan jirgi don shi ma ya tafi a ci gaba da gudanar da wannan biki kamar yadda aka tsara. Daga nan ɓangaren, wannan jirgi ne wanda yake ɗauke da tawagar 'yan wasa na Norway. A ɗayan gefen kuma akwai 'yan wasa na Najeriya. Sannan baya ga nan akwai kuma da waɗanda ke wakiltar jamhuriyar Nijar su ma a cikin wannan jirgi. Ina san masu bibiyan mu da kun gani, lallai za ku ce eh fa akwai 'yan Najeriya a ciki, domin ga kayansu nan kun gani kore da fari, waɗanda suke ciki su ne 'yan Najeriya. Kuma an saki jirgin nasu yanzu haka ya fara tafiya shi ma a cikin ruwa domin ci gaba da gudanar da wannan biki da suke yi. Daga can gefe a ƙurya akwai waɗanda ke wakiltar jamhuriyar Nijar, kuma su ma sun zo sun ce fa a shirye suke domin tabbatar da cewa sun wakilci ƙasarsu yadda ya kamata a wannan gasa da take gudana. To, don haka masu bibiyan mu a wannan gaɓar, zan ce sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci, domin za mu ci gaba da kawo muku yadda wannan biki Yake gudana da ma sauran abubuwan da ke gudana a wannan gasa ta Olympics da ake ci gaba da yi. Da fatan za ku huta lafiya.